Kisa ko Makirci kashi na 5, wallafar Maryam Obam, wanda ni Aunty Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Salma ɗaki ta yi abinta don ba ta son dangin Fauziya ɗin su zo su same ta a falo. Tana koyin ɗaki bata daɗe da shiga ba, ta ji shewa da guda tare da habaice-habaice abin ko a cikinta. Ta kwanta abinta ta fara bacci, ta ji kamar mutum a kusa da ita. Ta yi sauri ta farka saka ido biyu, ya sakar mata murmushi tare da faɗin, "Wannan wani irin razanar fa?" Ta kasa magana don ta tsorata, don ita a zatanta ta saki a ɗakin kuma ba ta yi zaton Mahmud ɗin ba ne, sai dai ya janyo ta jikin shi sannan ta yi ajiyan zuciya. Shi ma da kanshi ya san a tsorace take da zaman dan ya shigo ya ji irin zage-zagen da Fauziya suke yi suna ganin shi suka yi shiru. Ta katse mai tunani da faɗin, "Yanzu ka dawo?" Ya ce, "Eh, ban daɗe da shigowa ba." Ta yi murmushi tare da faɗin, "Welcome, ban san za ka dawo yanzu ba, gashi ban ɗora lunch ba, I'm so sorry, bari in je in ma." Ya ce, "No, bar shi, na siyo mana gashi nan." Ta kalle shi da mamaki ta ce, "Siyo abinci kuma?" Ya ce, "Na san yau gidan mutane za su zo, sai yasa na ce bari in kawo." Ta yi ɗan murmushi tare da sauka a kan gadon ta ɗauko ledan fried rice ne da garden salad sai kuma kaza. Ta ɗauko musu drink cikin fridge ɗin da ke ɗakin nan, suka ci suka koshi. Su Fauziya ana falo ita da ƙawayenta da ‘yan uwanta suna cin abincin, yayin da ita Fauziya ɗin bata abincin take ba wata daga cikin ƙawarta mai suna Jamila, suna kiranta da Jamsi, kana ganin ta kasan ‘yar bariki ce wacce ta goge a harkan an sha mai fatar nan ta yi jawur. Ta ce, "Fauzi, ke yanzu a nan zaki zauna kina ganin yayi sama tun ɗazu ke an barki a nan?" Fauzi da ta ƙugu da bakin ciki ta taɓa baki ta ce, "Jamsi, to me kike so in yi?" Nan Jamsi ta saki dariya ta ce, "Lallai Fauzi, ashe za ki yi sanyi dama, akwai abin da zai sa ki yi shiru tabɗi, amma kin ban mamaki, ina zafin naki, ina rigimanki?" Fauzi ta ce, "Jamsi, kin san Mahmud shine namijin da nake so, ke kin san yadda aka yi na shigo, komai sai na bi shi a hankali, kin san dan rainin wayau babu abin da ya haɗa ni da shi jiya sai baƙaƙen maganganu, wai ba zai taɓa ni ba sai an yi min test." James ta ce, "To fa mai yake nufi?" Fauzi ta ce, "Abin da kike tunani." James ta ce, "To gaskiya sai kin yi da gaske, in ba haka ba za ki zama yar kallo, don wannan matar tashi ba a zaune ita ma take ba, don yanda yake son ta ai yayi yawa, wallahi gwara ki farka ki san abin yi da ita." Fauzi ta ce, "Kar ki damu, ni yanzu matsala ta ɗaya, yanda za ni wajen malam ya ban wani abin." James ta ce, "To gaskiya ke ma kin san wannan abu ne mai wuya, ke da kike amarya ai babu hanyar fita." Fauziya ta yi ɗan gajeren tsaki ta ce, "Ina zuwa." Ta yi sama kai sai ɗakin ta shiga ta ɗauki waya ta kira mamanta Hajiya Zaliha, ta ɗauka cikin fara'a. Nan Fauziya ta sa mata kuka ta ce, "Lafiya Fauziya, mai aka miki?" Nan ta zayyane ma mamanta abin da ya faru, ta ce yanzu ma da ya shigo yana ɗakin ta tun ɗazu, ko da ya shigo ko magana bai min ba, ya yi wajen matar shi. Nan Hajiya Zaliha ta ce, "Ki yi shiru Fauziya, kar ki damu, yanzu zan fita zani wajen malam, ko mai ya faru za ki ji ni, kar ki ƙara zubar da hawayenki a banza don kuka ba naki ba ne." Ta ce, "Mama, ki san duk yanda za a yi abin da zan mallaki Mamun sannan a raba shi da Salma." Hajiya Zaliya ta ce, "An gama, bari in je yanzu, ban san mutane su shigo su ji abin da ke faruwa, sai kin ji ni." Ta kashe wayan ta yayi bi gyale ta fita. Ƙawayen amarya sai wajen ƙarfe 10 suka bar gidan. Mahmud shi da Salma suna tare, sai dai ya je sallah ya dawo, duk yanda ya so ya sadu da Salma ta ki yarda dan ta nuna mishi bai kamata ba, in suka yi haka za su shiga hakkin Fauziya. Ganin kamar ya ɗan yi fushi abin ya bata abin da bata saba gani ba a tare da shi, ta ce, "Ɗaya please, kar ka yi fushi da ni, wallahi fushinka a kaina ba alkhairi ba ne." Ya ɗan juya mata baya, ta juyo ta gaban shi tana hawaye, gaba ɗaya ya ruɗe tare da riƙo ta cikin tashin hankali. Ya ce, "Salma, me yasa kike hawaye?" Ta ce, "Ba kai ba ne." Cikin shagwaɓa ya ce, "Sorry my baby, ki daina please, bana son abin da zai sa ki bacin rai." Ta ce, "Ni ma haka, yau na ga abin da baka taɓa yi min ba, ka yi fushi da ni, ban hana ka kaina da gangan ba, sai don gudun kar in sa kai zalunci, domin Allah zai kama ka tunda ba ni bace da kai, za mu shiga hakkin Fauziya tunda ba ta yarda ka yi hakan ba, kaga gwara mai haƙuri." Ya murmushi tare da faɗin, "Na fahimce ki Salma, kuma na gane ba kya taɓa yin kuskure, komai kina yi ne akan abin da addini ya tsara. Na gode ma Allah da ya bani ke." Ta yi dariya cikin jin daɗi tare da faɗin, "Na gode, ina gode, ina ko da yaushe ina godiya da Allah Da ya bani kai a matsayin miji, domin duk wata mace irin mijin da take son samu kenan. Ya ce, wa ya faɗa miki? Ta yi dariya ta ce, abin da yake zahiri ne ai. Ta ce, ɗaya ka tashi ka tafi, dare yayi, dan na ji shiru da alama babu kowa. Bai Musa ba, ya tashi ya fita kai sai ɗakin Fauziya ɗin ya nufa. Ya ganta a zaune tana waya, jin motsin shi yasa ta yi sauri ta kashe. Kallo ɗaya mata ya kau da kai gefe. Ta tashi cikin isa daga dara ta ce, sai yanzu ta barka ka zo? Bai kula ta ba, hakan ya mata zafi. Ta ce, an je ana cin amana ta, to wallahi baka isa ba, yau sai an ban hakkina wallahi, dan ban san abin da kake nufi da ni ba. Namiji ya koma mijin ta ce, ya ce ki koma ki nemo tarbiya da yanda ake magana da miji, domin mace mai tarbiya ba za ta yi abin da kike yi ba. Ta ce, na ji ba ni da tarbiya din, ni dai abu ɗaya na sani, ka ban hakkina. Ganin ba zai iya da ita ba ya sa yi banza da ita ya kwanta abin shi. Nan ta zauna tana ta faɗin magana bai tanka ta ba. Haka dai ita ma ta gaji ta kwanta. Tun da ya fita sallah da asuba ta tashi ta ɗauki waya ta doka ma maman ta kira. Ringin ɗaya ta ɗauka. Fauziya ta ce, wai ina kika shiga tun jiya ina ta kiran ki baya shiga? Ta ce, ke dai bari, tun da na fita sai wajen ɗaya na dawo. Fauziya ta ce, an dace? Ta ce, eh an dace amma da sharaɗi. Ta ce, na me? Ya ban na wanda zaki samu Mahmud zai fara kula ki, amma ya ce ba zai yi wani tasiri ba har sai kin je da kanki zai baki wanda zaki mallake shi gaba ɗaya, ya ji baya ganin kowa sai ke. Ta yi dariya cikin jin daɗi ta ce, an gama, yanzu yaushe zan sami wanda ya baki? Ta ce, an jima zan zo da kaina in kawo miki. Ta ce, to sai kin zo, amma ki zo da wuri. Ta ce, babu komai. Wajen ƙarfe 10 ko sai ga Hajiya Zaliya ta zo gidan. A lokacin Salma tana falo. Ta shigo da sallama, Salma ta amsa tare da gaishe ta, ko kallo bata ishe ta ba. Ta yi sama ɗakin Fauziya, ta yi nokin. Fauziya ta buɗe. Ganin maman ta yasa ta saki dariya cikin jin daɗi, domin yau za ta samu cikin burinta. Bayan ta shigo ta zauna ta ce, na Mahmud ɗin? Ta ce, baya nan, ya fita. Dan ta fito da maganin ta bata, turare ne. Ta ce, ki amfani da shi ki tunkare shi, za ki sha mamaki. Ta ce, mamakin tabbata zai yi aiki? Ta ce, sai ya sa ki ce ki gwada, in yayi ki je da kanki. Ta ce, shikenan. Ta ce, me kuka dafa ne dan ban karya ba? Ta ce, tashi mu je kicin ɗin mu ga mai waccan mayyar ta dafa. Nan suka fita. Salma na nan yanda ta barta ɗazu. Hajiya Zaliya ta ce, samun waje, samun waje, an tura min ya ɗaki, ke kin fito falo kina kallo ko ke ga mai gida, to bari ki ji kin kusa ba. Lokaci ɗaya kuma ta yi shiru tare da yin tsaki. Ganin haka Salma ta yi ɗaki. Nan Hajiya Zaliha aka zauna a dani aka buɗe ciki ana kwasan abinci. Sai wajen 2 ta bar gidan. Fauziya tana ta jiran Mahmud ya dawo, ta ji shiru, kowai yau ina ya je ne, ban ji motsin shi ba. Wajen 8 ta ji an buɗe gate, ta leƙa ta window ta ga shi ne ya dawo. Da sauri ta sa turaren da aka bata ta zauna don ya shigo, amma ta ji shiru. Ta ce, na san yana cikin ɗakin waccan shegiyar. Ta tashi ta yi ɗakin, ba sa nan. Nan ta ya falo ta gansu. Mahmud ya ɗaure fuska don yana yin shigan da ta yi nightgown ne sai wani da ta sa a sama, ana ganin jikinta. Ya ce, ke wai yaushe zaki hankali ne? Bata ce komai ba sai ɗaura hannunta da ta yi akan ƙirjin shi. Gaba ɗaya fita hayyacin shi, ya riko hannunta yana shinshinawa. Ta ƙara makale shi ta ce, ɗaya yaushe ka shigo? Ya ce, tun ɗazu. Ta ce, tashi mu je ɗaki, kai nake jira. Ya tashi tare da yin hugging ɗinta. Salma wani irin jiri ta fara gani, da ƙyar ta iya tafiya ɗaki. Fauziya ta ce, kaɗan kika gani. Mahmud gaba ɗaya fita hayyacin shi, baya ganin komai sai Fauziya. Salma tun da ta shiga ɗaki take ta aikin kuka, domin babu abin da ya fi wannan wulaƙanci. Kenan abin da Fauziya ta faɗa min gaskiya ne. Lokaci da idan ta yi ja ta ce, dama akwai ranar da Mahmud zai yi min haka, na shiga uku. Da na san wannan ranar za ta zo, da na roki Allah ya ɗauki rayuwata. Haka ta zauna ta yi tunani kala-kala. Lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ga AC a kunne amma babu daman ta tashi ta kashe, dan ba za ta iya tashi ba domin yadda take jin jikinta. Ga kirjinta yana mata ciwo sosai. Mahmud da Fauziya an sha soyayya sosai. Ya Fauziya ana cikin nishaɗi domin ta samu abin take so. Ta tabbata za ta mallake Mahmud yanzu tunda magani ya yi aiki yanzu. Yanzu abu ɗaya take fargaba, in Mahmud ya farka, domin tun da ya gama abin da zai yi da ita wani bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ta ɗan taɓa baki tare da faɗin, in ma ka farka aikin gama ya gama ya, domin na samu abin da nake so, kuma daga yanzu dole ka danga biya min buƙata na. Mahmud sai wajen 4 na dare ya tashi, gaba ɗaya ya ji jikin shi ya mishi nauyi kamar yayi wani aiki mai wuya.
Ga kan shi dake ta faman ciwo sosai, sai kallon ɗakin yake kamar wanda bai san ɗakin ba. Ga Fauziya a gefe da ke ta bacci. Lokaci ɗaya fara tuna abin da ya faru, nan yayi salati tare da faɗin "Salma". Ya tashi da sauri yayi waje, kai tsaye ɗakin ta ya nufa, ya buɗe ƙofan ya ji shi a buɗe, bai ganta kan gadon ɗakin ba, dan ya ji gaban shi ya faɗi tare da faɗin "Ina Salma ta je?" Ya hango ta gefen gado a ƙasa ta kudunduni. Da sauri ya nufi wajen ya fara faɗin "Salma". Ya kamo ta, ji yayi gaba ɗaya jikinta zafi sosai, ya ruɗe ya rasa mai ya kamata ya yi. Lokaci ɗaya ya ɗauke ta caka yi waje da ita, ya je ɗakin security ɗin gidan yana kiran direban ɗin shi da ƙarfi cikin ruɗewa. Nan Fauziya ita ma ta farka, ta leƙa ta window daga Salma a hannun shi ya riƙe ta, ta yi tsaki ta ce "Wahalalle", ta koma ta kwanta abinta. Direba ɗin ya fito tare da sauran security ɗin cikin tsoro ya ce "Buɗe min ƙofa mu je asibiti." Nan ya je da sauri ya buɗe motar ya shigar da ita, suka fita zuwa asibiti. Kai tsaye emergency aka kai ta domin ko numfashi ba ta yi da kyau. Mahmud gaba ɗaya ya kasa zama, sai kaiwa da komowa yake har aka kira sallan asuba. Ya je sallah ya dawo amma shiru. Sai wajen ƙarfe 8 doctor ya fito ya ce Mahmud ya same shi ofis, a tare suka tafi. Nan ya ce ya zauna. Bayan ya zauna ya ce "Doctor, me ke damunta?" Doctor ya ce jininta ne ya hau sosai, dole sai ta rage damuwa, in ba haka ba zai iya taɓa abin da yake cikinta. Mahmud ya ce "Doctor, abin da yake cikinta?" Ya ce "Yes." Ya ce "Kana nufin Salma na da ciki?" Ya ce "Yes, har na wata 2 da sati 1." Nan Mahmud ya fara kwalla tare da faɗin "Doctor, are you serious?" Ya ce "Ƙwarai da gaske." Nan ya ɗaga hannu yana ma Allah godiya. Ya ce "Doctor, yanzu yaushe za ta farka?" Doctor ya ce "Gaskiya ban sani ba, mun iya ƙoƙarin mu, sauran sai a bar ma Allah." Ya ce "Zan iya ganin ta?" Ya ce "Yes, amma ban da hayaniya." Nan Mahmud ya tashi ya yi emergency ɗin, ya buɗe ƙofar ya shiga, ya ganta a kwance tana bacci, numfashinta ya koma normal ba kamar yadda take yi sanda ya kawo ta ba. Gaba ɗaya tausayinta ya kama shi, wani irin son ta yake ƙara shigar shi tare da ƙosawa ta farka ta ji good news. Lokaci ɗaya ya sa hannu a aljihun da dan ya ciro phone ɗin shi, amma ya ji wayan, ya yi ɗan tsaki da ya tuna bai ɗauko ba. Nan ya yi wajen ya je wajen direba ya amshi phone ɗin shi, ya kira Hajiya Binta, ta ɗauka cikin muryan bacci ta ce "Ya aka yi?" Dan ta san namba ɗin direba ɗin Mahmud ne, amma sai ta ji muryar Mahmud ta ce "Lafiya kuwa?" Ya ce "Lafiya mama." Ya gaida ta, sannan ya ce "Salma ce ba ta da lafiya, tun wajen ƙarfe 4 muka zo asibiti." Ta taɓa baki ta ce "Na sha ko wani abu ne ya faru, to Allah ya kyauta." Bai ji daɗin kalaman maman nashi ba, amma babu yanda ya iya, kaman kar ya faɗa mata abin da yake son faɗa. Ya ce "Mama, Salma na da ciki." Ta ce "What?" Tare da tashi daga kan gado ta ce "Mahmud, me ka faɗa min yanzu? Ka ce Salma na da me?" Ya ce "Ciki." Ta ce "Wa ya faɗa maka?" Ya ce "Doctor ya faɗa min, ya ce na wata 2 da sati 1." Dan ta ce "Alhamdulillah, Allah ya raba lafiya." Ta kashe wayan nan ta zauna ta yi shiru tana nanata maganan ciki. Kai anya ko dai wasa yake min? Lokaci ɗaya kuma ta yi murmushi tare da gode ma Allah, duk da ba ta son Salma tana son ta ga ɗanta shi ma ya haifa, a ce ita ma ga jikanta. Dan ta ɗauki waya ta kira Hajiya Zaliha ta faɗa mata abin da yake faruwa. Gaba ɗaya Hajiya Zaliha ta ɗauke wuta, ta dai daure ta ce "Kai, na ji daɗi." Shi ma hakan ta faɗa ne dan ta ga Hajiya Binta ɗin na murna. Tana kashe wayan ta doka ma Fauziya waya, bata ɗauka ba, ta ƙara kira ta ɗauka cikin muryan bacci ta ce "Wai meye wannan kiran da sassafe haka?" Hajiya Zaliya ta ce "Au, ke bacci ma kike yi?" Nan ta ba maman labarin abin da ya faru jiya tare da cewa yanzu tana asibiti ma kishi ya tashi. Ta saki dariya. Jazaliya ta ce "Lallai ke kina nan baki san mai ke faruwa ba. Salma tana da ciki, bata san lokacin da ta saki ashar ba." In ji ubanwa? Hajiya Zaliya ta ce "Yanzu Binta take faɗa min, Mahmud wai ya faɗa mata." Fauziya ta ce "Ai ban ga ta zama ba, ki shirya gani nan zuwa yanzu domin wallahi ba zan bar Salma ta hayu da Mahmud ba." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. To ga dai Fauziya nan ta ce wallahi ba za ta bar Salma ta hayu da Mahmud ba. Shin me take shiryawa ne? Duk dai ku biyo mu cikin shiri na gaba mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.